أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillahi, barkanku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV. Kamar yadda kuka saba bibiyar mu akan fasarsari na mafarki, insha Allahu rabbi a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarki na apple. A wato abin da a larabci dan Afirka ina ga kawai shine sunan da ya zama common noun kowa, tunda turanci ne da yawan mutane shi suka fi sani. Shi na ganin bai da wani suna a Hausa wadda muka sani. Tufa ai larabci ne. Eh, malam ya ce wai tufa, to tufa larabci ne ba a Hausa ba ne, mun gane ai. Wato kasancewar bai da suna a Hausa ne. Idan duk da yake kila mu Hausar mu ne ba mu san sunanta ba. Kila yanzu in kai yankin su Sakkwato, Katsina, Zamfara da wasu irin su Nijar, Libya, wasu ƙasashe ne da ake da Hausawa, kila a samu sunansa. Kuma zan so dan Allah duk wanda suke bibiyar mu daga cikin ƙasashe da inda suke da Hausa sosai, idan har sun san sunan apple da Hausa, muna roƙon ku ƙare mu ku faɗa mana sunansa da Hausa, yadda ƙila mu daina cewa ba mu san sunansa da Hausa ɗin ba. Wannan shi ne. Alhamdulillahi, idan an yi mafarkin apple, menene mafarkin apple yake nufi? To za mu ɗan yi gabatarwa akan apple, yadda kai da ka yi mafarkin kila za ka duba yanayinka sai ka gane cewa to menene mafarkin apple ya dace da shi a kanka. Malamai suka ce a shi apple a mafarki yana nuni ne zuwa ga 'ya'yan mutum da kuma wani mutum mai kyakkyawar fuska. Don haka idan mutum ya ga apple masu yawa a hannunsa, 'ya'yansa. Idan mutum ya yi mafarkin apple ƙwaya ɗaya mai kyau, kila wani mutum ne zai haɗu da shi mai kyakkyawar fuska, ko kuma wani ko ɗa za a haifa masa mai kyakkyawar fuska, wa ma ila zali. Sannan malamai suka ce shi apple yana nuni zuwa ga himmar mutum ne da kuma abin da yake ƙoƙarin aikatawa gwargwadon himmar wanda ya ga apple. Idan har mutum ya yi mafarkin apple kuma ya kasance sarki ne, to wannan apple ɗin ana nuna masa sarautarsa ne. In ya ga apple ɗin mai kyau, to wannan ana nuna masa sarautarsa tana gudana yadda ya kamata, sai ya ci gaba da gode wa Allah. In kuma da matsala, sai ya ƙoƙarin gyarawa. Idan kuma har misali mutum ya yi mafarkin apple amma kuma ya kasance ɗan kasuwa ne, to shi ma wannan apple ɗin kasuwancinsa ne ake nuna masa. In har apple ɗin kyakkyawa ne, to kasuwarsa tana tafiya sosai successful, ba matsala. In kuma apple ɗin ya gan shi mummuna, ko ya tauye ta can, ko ya samu matsala, to ana nuna masa kasuwarsa ce take da problem, sai ya yi ƙoƙari ya gyara. Idan kuma har mutum ya kasance manomi ne, sai ya yi mafarkin ga apple a hannunsa, to shi apple gare shi a nomansa ne da yake yi. In apple ɗin ya yi kyau sosai, to ana nuna masa harkar gonarsa tana tafiya yadda ya kamata. In kuma ya ga cikin apple ɗin akwai matsala, to ana nuna masa harkar nomansa ne akwai matsala. Hakanan apple yana zuwa gwargwadon himmar mutum kamar yadda muka faɗa. Wadda ya gan shi yana cin apple, to shi wannan ana nuna masa wannan himmar tasa ta kasuwanci zai samu riba a kanta, himmarsa ta mulki zai samu nasara a kai, himmarsa ta kasuwanci zai samu riba, himmarsa ta gona zai samu riba, gwargwadon dai himmarsa, to ana nuna masa zai sami yadda yake so. In ya ga ya ɗau apple ɗin yana ci, to akan abin da yake kai yake burin yi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai datar da shi ya isa inda yake so. Idan har mutum kuma ya ci apple sai ya zama apple ɗin apple ne mai zaƙi, ya ci apple ya ji daɗinsa, ya ji ya ɗau hankalinsa, to ana nuna masa wannan zai samu arziki ne mai yawa kuma na halal. Malamai suka ce in kuma mutum ya ga ya ci apple amma sai ya ji apple ɗin mai tsami ba daɗi, suka ce to wannan kuma dukiya ce ta haram, sai ya yi ƙoƙari ya zama ya daina cin haram domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi.
Wanda kuma ya kasance ya yi mafarki ga sarki ya ɗau apple ya jefe shi da shi, to shi kuma wannan ana nuna masa yana sha'awar zama a jikin sarki da ko sarauta, to ana nuna masa zai samu kusanci da sarki har ma zai zama ɗan aiken sarki ɗin. Idan kuma har mutum ya zama ya yi mafarki ga shi nan yana dasa bishiya ta apple, to wannan kuma ana nuna masa shi Allah subhanahu wa ta'ala zai haɗa shi da wani mutum, mutum mumini, mutumin kirki, mutum masoyin mutane, zai zama za su haɗa alaƙa insha Allahu. Mutumin da kuma ya gan shi yana nan, afuwan, wanda ya ga bishiyar apple shine ake nuna mutum mumini, Allah zai haɗa shi da shi. Wanda kuma ya ga yana dasa apple, to shi kuma wannan ana nuna masa Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi iko zai reni maraya a cikin rayuwarsa. Wanda kuma ya ga gashi nan yana cin apple, to malamai suka ce shi kuma wannan kuɗi ne zai samu wanda har mutane za su hankalinsu zai dawo zuwa gare shi. Idan kuma mutum ya ga ya tsinki apple a jikin bishiya, to shi kuma ana nuna masa dukiya ce zai samu daga wani mutum, mutumin kirki, masoyin mutane, zai samu dukiya daga gurinsa mai yawa. Idan kuma mutumin zai zama maɗaukaki ne wanda za a samu apple ɗin a gurinsa, wanda kuma ya zama yana samun kyakkyawan yabo a wurin mutane. Idan kuma har mutum ya zama ya gan shiga apple nan yana ta irgawa, to shi kuma wanda kuma har yana jin ƙanshin apple ɗin, to wannan shi kuma ana nuna masa insha Allahumma rabbi apple ɗin gare shi. Wanda ya ga ya shanshani apple, misali ya ɗauki apple yana shinshinawa, malamai suka ce wannan kuma masallaci ne ake nuna masa Allah zai ba shi ikon yawan shiga masallaci. Kuma ana nuna masa idan har ya ga gashi ne yana ta irga apple ɗin, ana nuna masa mutum ne da yake son aure, kuma Allah zai hore masa matar da zai aura. Haka nan idan mace ta yi mafarki ta sansani apple, ta ɗau apple tana shinshina, to wannan ana nuna mata wannan mafarkin apple ɗin, to kai tsaye za ta tsinci kanta a wani mazauni wanda ba na mutanen kirki ba. Ana nuna mata sai ta yi ƙoƙari ta zama ta nisanci irin wannan gurare ɗin wanda ba su dace ba. Idan kuma har ya ta ga tana cin apple a wani guri wanda ta san gurin, ga ta nan ta ɗau apple tana ci, to shi kuma wannan ana nuna mata za ta haifi ɗa ne kyakkyawa a cikin rayuwarta. Idan kuma ta yi mafarkin ta ciza apple ko ta gutsura apple ta kama za ta ciza, ko ta ciza, ko namiji ko mace, to wannan ana nuna masa da mace da namiji duk ana nuna musu za su samu riba ne akan harkar da suke yi da alkhairi mai yawa. Idan har misali mutum kuma ya ga apple ga su dan ya ba ya sassaka a aljihu, to kuma shi wannan ana nuna masa abokai zai ƙara samu da kuma 'yan uwa a cikin rayuwarsa. Malamai suka ce idan kuma mutum ya yi mafarki yana cin apple, to wannan apple gare shi idan har mutum ne wanda kamar yake gwagwarmaya, to ana nuna masa shi wannan wani makiya ne za su bayyana a gare shi, sai ya ƙoƙari ya zama ya dage da yin addu'a insha Allahu. Mutumin da kuma ya kasance mai yawan sha'awa, to shi kuma wannan ana nuna masa in yi mafarkin apple, shi kuma ana nuna masa zai samu kusantar iyalinsa ne sosai. Shi kuma wanda ya mafarkin ya yi mafarkin apple mai tsami yana ci, to shi kuma mafarkin apple mai tsami, to ana nuna masa mutum ne zai zama mai yawan magana, mai yawan zage-zage a ta wani ɓangaren kenan, a saɓanin yadda muka faɗa ɗazu. Don haka wannan mafarki ne wanda yake cike da abin mamaki idan har an yi mafarkinsa. Don haka idan ɗan kasuwa ne, ana nuna masa kamar yadda muka faɗa, to shi ci gaba ne a cikin harkar kasuwarsa insha Allahu rabbi. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa.
Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.